Da idan muka yi su, Allah mai girma ɗaukaka zai ƙaunace mu. Abu na shida shine mu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da aka ce miki Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, to kawai mutum yayi shi. Idan mutum yayi haka, Allah zai ƙaunace shi. Shine Allah yake cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bi shi, Allah zai kaunace mu. To ya kama mu lallai lallai mu dinga duba me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mai manzon Allah, mana dan aiken Allah. Shi Allah ya turo shi. Abinda Allah yake so, to yana turowa ne ta hanyar wa? Ta hanyar sarkin gari yake turo mana? A ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ina za mu samu maganganun shi? Za mu samu a cikin hadisan shi. Duk abin da ya ce mu yi ƙoƙarin mu bi, to bi idnillahi ta'ala Allah zai kaunace mu. Abu na shida ke. Abu na bakwai, a har kullum mu kasance masu adalci. Mu kasance masu adalci. Adalci ta bangarori daban-daban. Ko mutum ba shugaba ba ne, dole yana buƙatar yayi mai adalci shi akan kanshi. Yanzu muka duba samari da yawa, za mu samu ba sa ma kansu mai adalci. Saboda me za mu ga ba sa ma kansu adalci? Za ga kanshi ya yi tudu da kwari. An gane tudu? Zai iya wani aski, za a sassake nan, a sassake nan, sai nan kuma ya mai. Kaga bai adalci akan kanshi ba ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu adalci. Mutum ba zai dinga azumi kullum kullum na azumin nafila kullum da kullum, a saboda kanshi yana da me? Shi kanshi yana da haƙƙi akan kanshi. In rana ta, misali mutum yana zaune a nan, sai rana ta ɗan kullo, wani ɓangare yana rana, wani ɓangare yana inuwa. To adalci shine mutum ya koma rana gaba ɗaya ko kuma ya koma inuwa gaba ɗaya. Sai slippers ɗin mutum ya yanke ko ya tsinke. To adalci shine me? Imma in sa gaba ɗaya, to tunda ya tsinke ne, kaga babu dama in sa su gaba ɗaya, sai dai in cire su gaba ɗaya. To ma so da yawa sai kaga muna tafiya da takalmi guda ɗaya. To lalle Allah ce mai adalci. A cikin Suratul Hujurat Allah yake cewa: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu." Saboda me? Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana son masu adalci. Abu na bakwai ke. Abu na takwas ake cewa haƙuri maganin zaman ina duniya. Mana mu yi haƙuri, Allah mai girma ɗaukaka sai ya ƙaunace mu. A har kullum rayuwar tamu daɗa zama tana da tsada ne, abubuwa daɗa canjawa suke. To lallai mu ƙara haƙuri. Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana Allah yana son masu haƙuri. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wallahu yuhibbus sabirin. Lallai Allah yana son masu haƙuri. To haƙuri akan biyayya ga Allah, dole sai mun yi haƙuri. Biyayya akan barin sabon Allah, sai mun yi haƙuri. Haƙuri Akan me? Akan kaddarar Allah. Allah bai halice mu daidai ba. Da wannan kowa ya duba yatsun hannun shi, wani ya fi wani tsawo kenan ko? To haka Allah ya yi mu, arzikin wani ya fi na wani. Idan na ce dole sai na daidaita kaina da wanda ya fi ni, ma'ana na shiga wahala kenan, na zama wahalalle. Da wannan kenan mu yi haƙuri, Allah mai girma da ɗaukaka zai ƙaunace mu. Mu kasance masu ƙasƙantar da kai, mu daina jiji da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Iyad ibn Himar ya ce, inna Allaha auha ilayya an tawada'u. Allah ya mun wahayi cewa ku dinga tawadu'u, ku dinga kaskantar da kanku, hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Har wani ba zai ma wani alfahari ba. Wani ya ce, a to ai mu muna da kuɗi, ko mu wani ma zai, musamman ku mata, abin alfaharin ku yana da yawa. Wata tana iya alfahari da me? Fata. Fata. Za a samu ita ‘yar fara ce, waccan kuma ‘yar ba, ‘yar baka. Ya ce, duba fata ki gani mana, the difference is clear. To sai me? Wata kuma ɗan gashin da Allah ya bata. Ya ce, ki duba gashi ki gani. To kin ga duka wannan ba abin yi ba ne. Wayansu za su yi alfahari da mahaifinsu yana da kaza, yana da kaza, ko mu a danginmu muna da kaza da kaza. Babu. Ni tawadu, Allah mai girma ɗaukaka sai ya ɗaukaka mu. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Wannan na tara ke. Na 10, kowa ya ƙoƙarin ya yaƙi zuciyar shi, ya yaƙi munanan ɗabi'un shi. To bi idnillahi ta'ala Allah zai ƙaunace mu. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yaya siffan su yake? Adillatin 'alal mu'minin, suna masu kaskantar da kansu ga ƴan uwansu mu'minai. To kaga kenan mu kaskantar da kanmu sai Allah mai girma da kwaka ya kaunace mu. Yanzu mun faɗa abu 10 ke. Abu na ɗaya, tuba. Na biyu, mu dinga ƙoƙarin tsarkake zukatanmu. Na uku, ihsani, mu dinga kyautata ibadunmu. Abu na huɗu, tsoron Allah, mu dinga sa tsoron Allah cikin al'amuranmu. Abu na biyar, dogaro ga Allah. Abu na shida, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai, adalci. Abu na takwas, haƙuri. Abu na tara shine tawadu'u, tawadu'u, kaskantar da kai. Abu na 10 shine mu dinga ƙoƙarin yaƙar zuciyarmu, mu dinga yaƙan zuciyarmu da kuma abubuwan da muke munana. To bi iznillahi ta'ala Allah mai girma ɗaukaka zai ƙaunace mu. Da wannan a ƙarƙashin addu'ar nan, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik.